Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Al'amarin dai sai dai hamdala da godiya ga Allah a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, a ƙoƙarin gwamnatin jamhuriyar Nijar, gwamnatin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, na samawa al'umma sauƙi da rangwame akan batun cimaka. A yanzu haka dai an ƙaddamar da sayar da kayan abinci cikin rahusa daga kafatanin ilahirin jihohin jamhuriyar Nijar ɗin. To a yanzu haka dai, kamar yadda kuke gani, daga birnin Yamai ne dai gwamnan jihar birnin Yamai ya jagoranci sai da kayan abincin cikin rahusa, wanda al'umma ke farin ciki da kuma dandazo wajen karɓar wannan kayan abinci cikin rahusa, kamar yadda kuke gani, yayin da al'umma ke ta murna, ke ta san barka da wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. A yanzu haka dai lamarin ya kai inda ya kai a ƙoƙarin gwamnatin jamhuriyar Nijar na ganin ta sama wa al'umma mafita kan tsadar rayuwa, kan tsadar cimaka. Gwamnan birnin Yamai da kansa ya jagoranci sai da wannan kayan abinci cikin rahusa a birnin Yamai, inda yake jawabi daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda muke ɗauke da rahotanni akan wannan al'amari da aka cimma a birnin Yamai. Al'amarin dai sai dai hamdala tare da fatan alkhairi ga gwamnatin CNSP kan wannan batu da kuma ƙuduri da ta ɗauka na batun kayan cimaka, wanda cimaka ke wahalar da al'umma. Amma a yanzu haka dai lamarin ya sha bamban ƙarƙashin jagorancin wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Ilahu Jalla mai duka ya sake dafawa ya kuma sauƙaƙa mana cikin tsarin tafiyar nan da ake kai ta gwamnatin Janar Darme Abdulrahman Tchiani, ya kuma tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa, ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da kawo ƙarshen munafukai da munafurcinsu da kuma azzalumai da zaluncinsu tare da makircin turawan mulkin mallaka. Ilahu Jalla mai duka, ka ci gaba da sauƙaƙa mana a faɗin rayuwarmu baki ɗaya. Masu sauraro, bara mu bakku da rahotannin da muke ɗauke da shi kan batun ƙaddamar da sai da kayan abinci cikin rahusa dai a faɗin ilahirin jihohin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda za ku saurara. Fatanmu dai har kullum Allah ka tishe mu alkhairi, Allah ka yi mana gamdakatar. Don nan za mu ce ga dai rahotannin, sai a yi sauraro lafiya.
A Yamai gunduma ta biyu, a cibiyar bunƙasa rayuwar matasa na anguwar ta Kwara ta Gini aka fara sayar da cimaka da rahusa a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar da'irar birnin Yamai, Général de Division Asuman Abdu Haruna, da kuma babban magajin garin da'irar birnin Yamai, Bubakar Sumana Garanke, da ma tawagar tasu. Wannan dai cimakar da aka ba da odar fara sayar da ita da rahusa, kimanin ton 600 na shinkafa, ton 250 wanda ya shahi dawa da hatsi da ma masarar, ton 100 na hatsi, ton 100 na masara da kuma ton 50 na dawa, wanda za a saida ma al'ummar na anguwar ta Kwara Tagi, musamman ma faɗin birnin Yamai da rahusar. Inda ake sayar da tiyar hatsi a 65 kuma kilon shinkafa a dala 60. A lokacin da yake jawabin nasa, Général de Division Asuman Abdu Haruna, gwamnan jihar da'irar birnin Yamai, ya ƙara da cewa dai shugaban ƙasar Nijar da ma firaminista da kuma wannan gwamnati ta majalisar ceton ƙasa, gurin da suka saka gaba shine domin samar da cimaka ingantatta da al'ummar ƙasar ta Nijar da ma rahusa da yaƙi da ƙarancin abinci, shine guri da ƙudurin da suka saka a gaba. A dalilin haka aka ba da odar fara sayar da wannan cimaka da rahusa da al'ummar ƙasar ta Nijar gaba ɗaya. Mari Jika ita ce magajin gari ta Yamai gunduma ta biyu ta birnin Yamai, ta ƙara da cewa.
Hatsi da masara da dawa aka ba da. To shinkafa ton 120, masara ton 20, dawa ton 10 da tsaba ton 20. Kenan kowane arrondissement communal Shina da ton 170 da ton 170 kowane arrondissement communal. Yanzu yau gouverneur ya zo ya yi lancement nan Kwartagi, ma in Allah da za mu fara, wanda ya kamata a saida ma shi za a saida ma. Yana yanda umarni da shugaban ƙasa suka ba da da ya kamata mu saida wanga ci maka, haka dai za mu saida ta insha Allah.
Wannan kuma yana cikin tsari da tafiya da shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani da ma Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma sauran mambobi na gwamnatin nan ta Majalisar Ceton Ƙasa na al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya su wadata da cimaka kuma da cikin rahusa. Wannan ba da odar sayar da cimaka an fara sa ne a dukkan faɗin birnin Yamai da ma sauran jihohin ƙasar ta Nijar.
Matakin sai da abincin ga al'ummar da rahusa na zaman wata al'ada ga hukumomin ƙasar wanda ya ɗauko asalinsa shekaru gwammai da suka gabata, musamman a lokutan da ake sa ran jama'a na cikin buƙata kamar makamancin wannan lokacin, inda gwamnatin ke sayar da hatsi, masara har ma da shinkafa, kamar yadda Madam Furera da ke cikin kwamitin sayar da cimakar ke cewa.
Shinkafa akwai, masara akwai, haci. Shinkafa ɗan sako na mai kilo 25 jika 11 aka saida. Haci da masara su kilo 100 100 na jika 13 aka saida.
To sai dai kuma saɓanin shekarun baya, a wannan karin farashin wasu daga cikin abincin da ake sayarwa a matsayin rahusa ya zo daidai da farashin da ke kasuwanni yanzu haka, musamman shinkafa. Maryam Muhammadu na ɗaya daga cikin matan da suka je sayan abincin, ta kuma bayyana irin korafin nata.
Mun samu an kare da mu yan bilbis. Mutum biyu na da buhu. Muta 13. Wallahi mun gode, Allah ya saka da alheri. Wani ko da ya same su shina buƙaci. Akwai masara, akwai shinkafa. Masara ita ma 13. Shinkafa dai a 11, ita ma shinkafa su sai da 11, ko kasuwa ana sai da ta 11. Ita kan wajen shinkafa gaskiya na an samu kuskure. Tunda shinkafa ko kasuwa ga tana ana sai shi ta 11. Su hakimai sun ce ko da an kai reniyar na shinkafa babu sunan. Mai yana can tsakanin su sun kai ba a yi da hakimai ba. Ko sayan ta ba a yi. Tunda ita sai an koma tage tage da mutane ma suna sai.
A guraren da aka jibge cimakar, jama'a sun fiye mai da hankali ga hatsi da masara, inda suke ɗari-ɗarin sayan shinkafar duba da farashin nata, irin su Musa wani magidaci.
Yanzu kuma duka da firin dai nata da nanan kasuwa, nanan saman kasuwa, duka firin nasu gudana duka 11.5 na mai ƙaramin ƙarfi. Sai ni ga to ayan tsa nan ma kusa kusa, tun da dai ga ta nan kusa gare ni yayi abin ga, sai ni ga ta nan kusa gare ni ma tsaya sai abuta nan ma ya yi sauƙi gaskiya.
Tuni dai ƙungiyoyin fararen fula suka sa bakin su, inda suka buƙaci zuwa gaba a hukumomin su yi la'akari da farashin kasuwannin, in shi Hassan Bako na haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen fula na jihar Tawa.
An zaɓi ma lokacin da ya kamace shi, don lokacin da aka yi lokacin noma ne da maimai, mutane su samu yanzu za su yi da aikin su na daji. Amma inda muka ga kwamiti na jiha ya yi ɗan kuskure, in kuskure ne kuma za mu kira gare shi nan gaba shi gyara. Shi ne wajen huska shinkafa. Wajen shinkafa nan mun ga kasuwa da ana iya samun shinkafa jika 11.5, jika 12. Nan ko kwamiti yana saida ta jika 11. An riga an yi. Amma muna kira ga kwamiti nan gaba su zan aiki da yanayin da kasuwa take, don rahusa aka ce kawo matalaka sauƙi. Idan an saishe shi 8.5, 9, nan an yi ma talaka adalci. Shi ne muka gani ya kamata a ce talaka ya samu wani shinkafa tun ka 9 ko ka 8.5.
To amma ga Hakimi Bashir Andullo na wata unguwa ya ce akwai abin dubawa kamun jama'a su yanke duk wani hukunci.
Mutane na ɗari ɗari. Ka san yanzu ita shinkafa yanzu na an kwara saida ko sai an ƙare duk saida, sannan da za a yi raskuna a sani in ta sayu, to in ba ba kuma a gani na ya hana watakila farashin na yi sama ko gagana. To amma kuma ka san kama yadda mutane su yi dibin kamar farashin ta da kasuwa, tunda akwai bambanci, kenan ya kamata mutane su dibi kalitan shinkafa. Watakila waccan ta kasuwa da aka saida 11.5 ko 12 ko 11, da ita roga kalitan ba gudana ba. Duka waɗannan abubuwa ya kamata mutane su yi aiki da su.
Duk da dai a shekarar bana har yanzu akwai sauran cimaka, to amma kuma akwai daidaiku mabukata waɗanda kuma ke dakon irin makamancin wannan lokacin na sai da abinci da rahusa.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya ƙara samu dace a cikin wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, gwamnati mai adalci, gwamnati mai son taimakon ƙasa da kuma son ci gaban al'umma da ma ƙasar baki ɗaya. A yau dai masu sauraro, rahotanni ne kan batun abin da ya shafi cimaka, wanda al'umma tun a baya dai ke kuka akan wannan cimaka. To a yanzu haka dai Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya ɗauki ƙudurin sauƙaƙawa al'umma wannan batu na cimaka.
Kamar yadda kuke gani dai kuma kuka ji rahotannin da muke ɗauke da shi, mataki ne dai wanda aka fara ɗauka akan kawo ƙarshen cimaka. Al'umma sai mu bi a sannu, mu bi daki-daki, dalla-dalla, a hankali, domin ita tafiya da kaɗan-kaɗan ake fara ta. Tsegumi da kuma cece kuce ba zai fishe mu ba, sai dai mu ƙara kamawa da addu'a, domin wannan tafiya ce da aka ɗauko mai kyau, tafiya ce wacce za mu ce Ilahu Jalla mai duka ya dafa kuma tare da hamdala, domin sakamakon irin gwamnatocin baya ba su ɗauki irin wannan tafiya ba da kuma niyya. Amma a yanzu haka ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya ɗauki ƙudiri da kuma niyyar ganin ya girka sabuwar jamhuriyar Nijar. To a yanzu haka dai sai mu saurara kaɗan, domin idan muka lissafa shekarar fari ta Janar Darme Abdulrahman Tchiani ta sha bamban da shekara ta biyun nan da yake kan karagar mulki. To haka zalika shekara ta uku ma muna fata, ta huɗu, ta biyar, duk dai muna fata za su fi na baya kyau. Da wannan muke fata Ilahu Jalla mai duka ka dafa wannan gwamnati, kai mana gamdakatar baki ɗaya a cikin al'amuran mu da magwagwarmayar da muke yi ba dare ba rana domin ci gaban wannan gwamnati, ka dafa mana baki ɗaya. Da wannan za mu ce masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da haka da haka, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.